Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Lantana. Lantana.
Ina jin ka.
Ni ko Lantana kina bani mamaki wallahi tallahi. An gama al'amarin nan, mahaifinki ya yarda, na shawo kansa ya ce in aure ki. Amma ki kullum Lantana na zo gurin gidan nan sai kin shigo da wani sabon tsari. Me yasa haka?
Ka ga malam, ka gaya min abin da ya kawo ka, idan kuma baka da abin da zaka gaya min ni zan wuce dan jira na ake yi.
A haba Lantana. Haba Lantana. Ni abin da nake so kiwa Allah kiwa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Duk abin da kike buƙata in kika zama matata wallahi zan miki shi. Matsayina na mai garin garin ko ba gaskiya ba. Haba Lantana. Ya
Ni kaga ina da abin yi dan jira na ake yi. In ya so idan ka gama zama a nan sai ka gaya wa gurin abin da ya kawo ka, kaga shigewa.
Nan dai haba wannan yarinyar ranka daɗe ko ni nan wallahi ba za ta yi mun haka ba. Ka sa ni duk macen da ta wuce a nan ɗauko ma ita aka billahi lazi in kama.
Aka yan hizba su ce mai gari ya ɗauka matan mutane ko?
Yi? Na ranka daɗe.
Allah kuwa.
Na ba.
Yan hizba su ce mun bara matan mutane ko?
Na
Sauke hannunka. Sauke hannunka. Sauke hannunka. Sauke hannunka. Sauke hannunka. Sauke. Lantana.
amma yarinyar nan wallahi duk inda ka ce ranka daɗe Allah nan zami Allah wallahi.
Ina za mu nan Lalle lalle ka lalle ka ya ciki shiga ciki mai.
A ranka daɗe suna kiwon karnuka.
Dan girman ubanka.
Billahi lazi.
Hasanu! Hasanu!
Waye?
Me gari ne?
To ina zuwa.
Kamar mu da ni za a wulakanci a garin nan.
Ina wane mutum? Wane mutum wane kayansa?
Zo, Hansatu. Me gari ne fito ba komai.
Ranka ya daɗe.
Eh, na gajiya.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ya gida ya aiki?
Alhamdulillah wallahi.
Ya kowa da kowa?
Lafiya lau. Ai ne wannan kawai take ni bata burge ni ba wallahi tallahi. Duk inda zan ban kin gina kyauta miki, duk inda zan ban kyauta in kiki ta yarinyar nan.
Me ya faru?
Da gurin da ke nan. Wai yarinyar nan muna magana ina nuna mata matsayina in da aure ta za ta ji daɗi, iyayenta ma za su canja, amma yarinyar nan ƙarshe ta juya mun baya.
Tsoho itan da riga.
Madalla.
Wallahi.
Mahaifinki canza riga, mahaifinta ya canza kayan sawa, eh, saboda girman Allah in jawo shi a jikina, amma yarinyar nan saboda karanta sai ta juya mun baya, wai wai janta ake ci. Hanzu ke ce maganin al'amarin, kin yi shiru.
Ai ni jinjina abun nake, saboda abun yana da girma. Ya za a yi kana matsayin mai gari?
To,
Mutane 100 nawa ne a ƙarƙashinka? Eh? Kana shawo kanta, kana shawo kan iyayenta, kana shawo kan mutanen gari, da me za ka ji?
to,
Da mutanen gari za ka ji ko da ita ko da iyayenta.
saboda Allah,
Saboda wannan wace irin rayuwa ce?
Sai haƙuri.
Haba, ni gaskiya ta bani kunya.
haka ake yi.
Haka ake rayuwa?
To yanzu ke ce mahuta, ke ce magani, ke kawo ki ce. Kuma ke ki jawo abin nan dai ko kuwa?
To,
Kiris hawan jini ya dawo.
ai ni yanzu so nake ka gane abubuwa da yawa.
Ina ai bata isa ba.
Me zan gane kuma?
In wani ya ƙi ka da yini, wani yana son ka da kwana. Me zai hana ka je inda za a tarairaye ka kaman jariri, a lallaɓa ka, a maka wanka, a shafe ka da mai, a baka abinci ka ci, a tarairaye ka, a yi maka duk abin da kake buƙata, amma ka je can inda kake ta wahala, inda ba a san ma kana yi ba?
Ina zan je hadin makoli?
Kwashiya, kwashiya ranka daɗe.
Kamar ya to ai ban gane ba.
To kai ba ka ganewa.
Hannun ga mai sanda.
A na gane, na gane. To ai ni abin da na gani ke wallahi kina kallo sai kamar dam kina bai da bindiga wallahi tallahi.
Kaso ce, ka san shi kansa so yana da bindiga.
Wallahi tallahi. To yanzu abin da za a yi zan canza shawara, zan je in canza shawara in ga yaya za a yi.
Ba wata shawara. Yaushe kawai zan saurare ka.
Gobe.
Ranka ya daɗe.
Eh?
A ƙasar Yarba ma ko wannan shawarar muka tsaya yi.
Allah wallahi kuwa.
Aka yi wo. To nan ma billahi lazi dan abin da kake tunanin za yi ma a ƙauyen nan sai a hana. Ai kawai ta yi.
A sai ya tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya yi mai ƙafa.
Ba zan tsaya ba.
Ai a bari ya huce shi yake kara ban wani.
Ba zan tsaya ba wallahi, na yadda Hamsatu daga yau zuwa gobe mun yanke hukunci da wajena.
Sai ka zo.
Sai na zo, to madalla cikin sai na zo.
Bari in shiga.